Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Duk Inda Ta Faɗi. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Gidan Furofesa kuwa haka take wahalar zama da su har ma ta saba. Fadila da su Fa'iza suna ƙara koya mata wasu abubuwa da bata sani ba na harkar rayuwa da aure. Amma Ramlat ta ce wallahi ba su isa ba, ta fi su wayewa. Ita da take tashin Abuja, su kuwa 'yan Zaria. Zaria har wani garin kirki ne. Yanzu koyaushe za ka gansu tare da Fadila ko Fa'iza. Har ziyara suna kai mata gidan Furofesa. Ita ma tana faɗa Sardauna ta je gidajensu kuma baya hana ta. Kuɗi kuwa Sardauna wannan lokacin an samu riba, koyaushe yana turo mata kuɗi. Ba ta da matsala. Kullum kuma suna waya sau uku sau huɗu, wata rana ma ba adadi suke waya. Wasa-wasa sai gashi Ramlat har suna shirin gama level 1 za su yi hutu, kuma har yau Sardauna bai dawo wajenta ba. Ya fi so ta saba ta yi karatu, bai son ta kashe zuciyarta. Shi ya sa yana so ya zo ya ganta amma ya haƙura saboda ta fi dagewa idan baya nan. Kuma yana so ya yi sauri ya girma ya ƙara shekaru. Idan yana tare da Ramlat sai ya ga shekarun nasa ba sa tafiya. Ramlat kuwa ta ƙaro wayo ba laifi, duk da cewa har yau akwai saura. Wani salo ta fito da shi yanzu kuma ganin tana da aure ta ƙara tsayi da kyau sosai. Komai ya bayyana sai girman kai take yi. Ko waye bai isa ba, ita ma yanzu gadara da mulki take tashen yi. Gani take yi babu kamar ta, ta fi uban kowa. Saboda tana university digiri take yi. Komai sai ta ce digiri, da an yi magana za ta ce ai karatu in ba digiri ba ka yi aikin banza. Yanzu ta gama raina Furofesa, har tsayawa take yi su yi fito na fito, ta faɗa ya faɗa a kan boko. Furofesa yanzu duk ya fi son Ramlat saboda ya ga alama tana bin tsarin dokarsa. Sardauna ma ya gane matakin da Ramlat take kai, yanzu wata 'yar university ce domin har Sardauna yi masa take yi. Dan dai shi ya fi ta iya yi ne, dole take taka burki. Sardauna ƙarshe ne nasa gayin da iya yin. Ba fake ba ne, ba ƙaƙalowa ya ba, haka yake, nature ɗinsa ne. Ramlat kuwa ta ƙara fetsarewa tare da fetsare ƙafarta. A iya yi da iya tsari, yanzun nan sai ta tsara ka tas. Haka ma tana kiran 'yan uwanta da iyayenta tare da abokan arziki su yi zumunci. Tana so ta je ta ga mami da 'yan uwanta da iyayenta. Sardauna ya ce ba za ta je wajen mami ba, zai zo ya kai ta ƙauye da sauran wuraren su zaga dangi idan sun yi hutu. Idan ya ga dama zai kai ta wajen mami. Sai murna take yi sosai. Sun gama jarabawa, Sardauna next week zai zo wajenta. Tana falo ta ji Juicy na waya. A haɗa mata maganin mata za ta zo ta karɓa next week. Ramlat ta ce, "O, budurwa da maganin mata, ai dole ƙasar nan ba za a zauna lafiya ba." Juicy ta ce, "Zan ci uwarki wallahi. Budurwa ma ta bare ni mai aure." Juicy wayar ta bari a saman sofa ta shiga kicin tana tsaki. Lallaɓawa Ramlat ta yi tare da ɗaukan wayar ta duba last call. Ta saci lambar ta ajiye mata wayar ta shige ɗaki abinta tare da kiran mai maganin mata a waya. Suka gaisa ta ce, "Ni ce wacce muka yi waya yanzu. Juicy ce fa. Na ce next week zan karɓa, na fasa, gobe zan zo na karɓa idan akwai." Matar ta yi dariya ta ce, "Hajiya, da alama mai gidan zai dawo da wuri." "I, yanzu ya faɗa min. Ba na address ɗin kawai zan zo na karɓa." Dama Ramlat ta ji cewar Juicy ta tura kuɗin ta akawun ɗin matar, ta biya komai. Ramlat takanas sai shiri ta je har gidan matar ta karɓo kaya, biba leda guda. Sannan ta ƙara komawa wajen Fadila ta ce ta raka ta gidan da ake gyaran amarya. Sardauna ta sa ya turo mata kuɗi wai za ta yi wani abu. Ba tare da ya tambaya ba ya tura mata, ta je suka biya aka fara murje mata fata. Ga tsuminta da ta yi wa Juicy fashinsa. Tana ta sha yanda malamar ta karanta mata, amma ba ta shan na matsi da masu tado da sha'awa. Juicy kuwa ta shirya tsaf, bayan kwana 4 ta je karɓar kaya. Sai matar ta ce ai ta karɓa. Wata ce ta zo ta karɓa mai kala kaza, fara mai tsayi, wata kyakkyawa. Nan dai matar ta gama faɗar kalar Ramlat.
Sai lokacin Juicy ta tuna tabbas Ramlat ce, domin tana wajen ta yi waya za ta zo ta karɓa, kuma har magana ta faɗa mata tana cewa wai budurwa da gyara. Da bala'i ta dawo gida tana kwala Ramlat kira. Ramlat dawowarta kenan daga wajen gyaran jiki. Ramlat ta fito sumi-sumi ta ce, "Anti Juicy, lafiya? Uban wa ya baki damar zuwa ki karɓi magungunan matan da na ce a haɗa min?" Ramlat ta yi muƙus da ƙyar ta ce, "Gani na yi ke budurwa ce, za ki haddasa alfasha a doron ƙasa. Ba ki da aure, ta yaya za ki sha irin wannan tsimi ki zauna lafiya? Dole ki bi mazan wasu. Shi ya sa na ga bai dace ba na taimake ki na je na yi sadaka da su ga matan aure wacce idan ta sha mijinta zai kawo agaji a samu lada." Juicy ta ce, "Um lalle, to uban wa kika ba sadakarsa?" "Kaina ne wa sadaka. Gida bata ƙoshi ba ai ba zan kai wa dawa ba. Ni kin ga mijina zai zo wani satin za mu karɓi lada ko?" Juicy bata san sanda ta shaƙe Ramlat ba, ta fara dukanta sosai tana danna mata zagi. Ramlat ta ji wahala sai haƙuri take bata. Su Cucu ma suka taho za su haɗar mata sai ga Furofesa nan ya shigo. Yana zuwa ya wanke Juicy da mari tare da daka mata tsawa. Ya ce, "Ba ki da hankali ne? Wannan wani irin shashanci ne haka? Kina aikata ba daidai ba." Juicy ta ce, "Papa, ka san abin da ta yi min? Wallahi sai na kashe ta." Ya ce, "Amma ke wawiya ce ko ba ki da hankali? Me ta miki da yake cewa za ki kashe ta? Ba ki san duka a fuska yana jawo matsala ba? Tana da ‘yancin fa da za ta kai ƙararki. Tsarin ƙasa ya ba ta dama. Human right ya ba kowa dama ta yi abin da take so. Sannan ke ki zo ki kawo mata naki tsarin." Na ya fara kawo mata according to wani ƙaton bature. "Zan kawo muku littafin ku karanta ku ji me suke cewa. Kun zo ba ku san komai ba, ba kwa karatu za ku shigo da shirme gidana. Darasi. Ku tsaya ku yi karatu shine gadon ku. Wallahi wallahi kun ji na rantse muku ba zan bar muku ko naira ba a gado na. Karatun ku shine gadon ku. Shine zai ƙwace ku." Cucu ta kalle shi. Baba ya mata ƙuri da ido ta cikin gilas ya ce, "Yes, kalle ni da kyau." Ami ta ce, "Yanzu a kanta ka mari yaranka? Wallahi sai ta gane kuran. Za ka fita ne ai." Ramlat ta kalli Papa tare da cewa, "Profesa Albert Williams Law dama ban gane shi ba. Ina ta faman research, don Allah anjima za ka koya min." Profesa ya ƙyaƙyace da dariya tare da cewa, "Shi yasa kike burge ni. Kullum a research kike. Wannan ya yi kyau. Za ki ƙaro idea da yawa. Bari na nutsu na zo ka ji sauran laws ɗin. Saboda na ga kina ganewa ba irin wannan banzan yaran ba. Ina ma ke ‘yata ce wacce na haife ki, ai da kin yi gado na." Ramlat ta ƙyalƙyale da dariyar haukar Profesa. Ta ce, "Ai Papa, yanzu ma sai na zama Profesa ne ma." Papa ya ce, "Very good. Allah ya nuna min wannan ranar kuwa." Ami kuwa sun gama shiri tsaf na ƙulumboto ana jiran isowar Sardauna. Sati ɗaya Ramlat ta yi mugun kyau na fitar hankali, ko Sardauna ya ce su yi bidiyo call sai ta ƙi yarda nan kar ya gani wai ta yi kyau. Surprise take so ta yi masa sai faman shirye-shirye take yi. Tana so ma ta shirya Sardauna harkar girma. Takanas ta je shopping ita da Fa'iza za a yi harkar manyan yara. Sardauna dai tuni an shiga shekara ta 22. Yanzu ya yi wani mugun girma da kyau na mamaki. Ya canja wani kalar style again na gyaran gashi. Wani irin gyara ake wa sumar nan. An ɗaga gefe an tsaga ta iya tsagar an ƙona wajen. Ya zo ya koma yellow sosai an rage yawan sumar kaɗan. Nan ma babu wanda zai gani ya ce Sardauna ba Bature ba ne. Yanzu dai sosai yake sa manyan kaya saboda ya fi ganin girmansa a cikinsu. Ramlat fa yau tana can ana ta girke-girke a gidan su Fa'iza, gidan masu kuɗi 'yan gayu. Sosai aka shirya harkar girma a motar Fa'iza suka kai kayan a manyan food flask da abubuwa na 'yan gayu. Sardauna yana hanya yana ta sharara uban gudu a titi cike da nishaɗi. Ya kusa ƙarasowa. Ramlat ta ruɗe sosai kar ya zo bata je gidan kwalliya ba. Wanka ta tare da shafa cream ɗinta mai ƙamshi ta sa sabuwar wata ready made. Fitted gown ce black ta sha kwalliya da peach color. Ta yi mata matuƙar kyau kamar ka sace ta. Komai cif.
Abin burgewa ta cika rigar ɗam, gata tana haske da sheƙi. Hutu ya ratsa ta kamar 'yar madara. Da sauri ta fito da cokalelen takalminta peach colour da mayafin ta yi rolling. A falo Fa'iza na zaune tare da Profesa yana ta karanta mata a tsarin harkar boko tare da turance ta. Su Mary suna can suma ana shiryawa saboda gwangwajewa. Icici saboda ta yi kyau Sardauna zai zo, ita ce yarinya. Ramlat ce ta shigo ta ce, "Fa'iza, tashi mu je." Nan suka yi wa Profesa sallama suka tafi. Ramlat ta zauna aka tsantsara mata kwalliya, amma ta ce ba ta son foundation. Kwalli za a sa mata da eyeliner a saman ido, sai jan baki maroon. Sai kuma a gyara mata gira. Ita ma kaɗan kawai za a taje ta, ba ta son a ƙara mata komai a kan gira. Ai kuwa yanda ta ce haka suka yi mata, ta yi mugun kyau. Babu wani zafafa a kwalliyar, an yi ta daidai daidai. Fa'iza tana waje ita da Faruk ɗinta suna soyewa, ya zo wajenta. Ramlat ta gama fitowa ta tare da cewa, "Mu je." Bayan sun gaisa da Faruk. "Fa'iza, mu je mana, kin ga kiransa fa, maybe ma ya shigo gari." Faruk ya ce, "Gaskiya ki koyi yadda ƙawarki take yi, ni ma na huta idan na yi aure in dai ana yi min haka." Ramlat ta ce, "Kar ka damu, tunda tana tare da mai girma ni ai an gama." Dariya suka yi gaba ɗaya, sannan Fa'iza ta ja suka tafi. Faruk ma ya ja tasa motar ya bar wajen. Kafin su ƙarasa Sardauna ya je gidan da su Icici ya arba, duk sun ci uwar kwalliya. Kar ku ga Sardauna yanda ya haɗa saje da gemu, ya yi shegen kyau. Cikin shadda peach colour ta alfarma. Sai ƙamshi yake zubawa. Wani shegen zama da ya yi a kujera kamar wani gwamna, ƙafa ɗaya kan ɗaya yana karkaɗa ta. Har da cingam a bakinsa, baya taunawa, kawai tsotsa yake yi. Cikin can ƙasa da murya ya tambaya, "Ina Ramlat?" Icici ta ce, "Ta tafi gantalinta, ai ba ta zama, kullum a yawo take a gidan nan." Sardauna ya ce, "Muna waya, ai na san da fitar tata." Ami ta taɓe baki tare da cewa, "Ƙuruci dangin hauka, in ba yaro ba wa zai bar matarsa na garari a titi? Shi yasa ba a so irin ku su yi aure saboda shirme kuke yi." Magazin ya ɗauko yana dubawa ba tare da ya ce musu komai ba. Abinci kam gashi nan a gabansa, Ammi ta sa Icici ta jera masa. Kallon abincin ya yi tare da ci gaba da karanta jaridarsa. Fa'iza tana ajiye Ramlat a ƙofar gidan ta juya ta wuce gida, ita ma ganin yamma ta yi. Ramlat tana shigowa gate ta ga wata tsaleliyar farar mota 'yar gaske ta nunawa a gari. Kowa ya kalli motar sai ya ƙara. Duk motocin su Ammi sai suka koma akwala a kan wannan motar. Bata taɓa ganin irin ta ba. Mercedes ce Benz mai kyau, ta haɗu gaskiya. Falon ta shigo kwas-kwas cikin takunta mai ƙayatarwa ɗauke da sallama. Wani ƙamshi ne ya bugi hancinta wanda bata taɓa jin irinsa ba. Falon ta ƙarewa kallo, iyalan Ammi na ta zuba hirarsu. Ta duba gefe, wani natsatsen saurayi ta hango zaune yana duba magazin, hannunsa ɗaure da wani shegen agogo. A ranta ta ce, "Wow, kamar Sardauna kuma kamar ba shi ba, ko dai shi ne, kai wannan ya yi girma da yawa." Ƙafafunsa ta kalla, nan ta tabbatar Sardauna ne, saboda yatsunsa masu kyau da ta gani. Jin an yi sallama ba a shigo ba ya sa Sardauna ɗagowa. Ido biyu suka yi da Ramlat. Nan take ya sakar mata murmushi da ke susuta mata tare da ƙure ta da kallo yadda gaba ɗaya ta canja, ta girma, ta ƙara kyau. Uwa uba ta koma 'yar gayu. Muryarta ba irin wacce ya sani ba ce da, domin wannan ba alamar tsoro ko kunya. Da confidence ya ji ta duk da cewa siririya ce dama muryarta, amma yanzu ta ƙara zaƙi da ɗanɗanon saurare. Murmushi ya ƙara yi mata har dimple ɗinsa ya lotsa, abin gwanin ban sha'awa. Ita ma murmushi ta yi yayin da wushiryarta siririya ta bayyana. A hankali ta ƙarasa wajensa tare da zama kusa da shi cike da nutsuwa. Ta ce, "Sannu da zuwa." Hannunta ya riƙe gangam yana murzawa ba tare da ya ce komai ba. Ya miƙar da ita tsaye tare da janta bedroom ɗinta. Har ciki suka shige, kafin ta yi magana ko wani motsi ya rungume ta sosai a jikinsa. Suna shaƙar ƙamshin juna. Ɗagowa ya tare da zuba mata idanuwa yana shafa fuskarta da hannu ɗaya. Ɗayan kuma ya rungume ta. Idonta ta wani lumshe su baki.
Ta wani lumshe su ita ma tana kallon sa. A hankali ya ce, "Kin yi kyau fa." Ramlat kunya duk ta kama ta, da ƙyar ta ce, "Na gode." Ta yi shiru kamar ba ita ba. "Mene kika yi wani shiru? Ki yi magana mana, yarinya." Ramlat ta ce, "Ni ce yarinya?" Ya ce, "To da me ce? Da nawa ka fi ni ina ƙatuwa haka? Dan ka fi ni tsayi?" Kafe ta da ido ya yi yadda take magana a nutse tare da isa, tana iya yi magana a hankali ga shagwaɓa. Sardauna daɗi ya gama kashe shi, wai yaro da shi ake wannan abu haka don ya ƙyasa a burge shi. Allah mai iko, namiji da baiwa yake. Gashi su Lili ma duk girmansu wani cusa kansu suke yi a wajensa. Sardauna a ransa ya ce, "Allah na gode ma, wai ka ba da kuɗi mutane su taru a yi 'yan maganganu da addu'a a ce an ɗaura aure, kuma a baka mutum mai daraja guda sai yanda ka ga dama. Gashi dai an bani wannan guda ni kaɗai, sai abin da na yi. Allah mai iko." Ramla da ji ta ce, "Ga abinci, ko wanka za ka fara yi?" Kallonta yake yi, shi fa mamaki yake yi, wannan tasa ce guda, ga shi har cewa ake yi ga abinci ko wanka za ka yi. Ramla ta ƙara magana, "Lafiya wai?" "Lafiya kawai," ya ce mata tare da kashe mata ido ɗaya. Yanga da girman kai suka ƙara baibaye Sardauna, ya ce, "Ba na abincin na fara ci. Na ji kin iya yi?" Kai kawai ta ɗaga masa alamar to. Sardauna ya ce, "Ga kuma kunya, wai duk ni ake wannan kunya?" Duk a ransa ya furta hakan. Kayan ta dinga jera mai sai da ta cika masa gabansa gaba ɗaya. Ya ce, "Sun yi min yawa wannan, ina zan kai su?" Ramlat ta ce, "Ka ci kowanne kaɗan. So kike ciki na ya lalace ko? Ba a cin abinci ka ci wannan ka ci wancan da yawa, ina laifin kala uku?" A fili ya ce, "Sun min yawa fa," amma don kar ta ji ba daɗi. Ta zauna ta yi masa sai ya ce ba daɗi. Lalle yau ƙiba zan yi kafin na koma na yi kumatu. Dariya Ramlat ta yi tana murna, ya ce, "Samun sallaya ki gani, yau aiki zan yi wa cikina. Amarya ta sheƙo girki haka, ai dole na ci da yawa." Ramlat ta rufe fuska da tafin hannunta tana murmushi. Farfesun kaji ya fara buɗewa tare da cewa, "Dama na san dole na ga wannan a girkin nan saboda abincinki ne." Murmushi ta kawai ya buɗe ɗaya, fruits ne ga su nan sun sha kwalliya na gayu. Nan ya ce, "Amma sun yi kyau. Ga su juice sun sha sanyi a jug. Can kuma fried rice ce da coleslaw ta sha yanke-yanke. Ɗayan kuma jollof ɗin taliya ta sha kifi. Can ma ana buɗewa pounded yam ce da egusi soup, sai miyar kabeji ta sha kifi. Abun nan Ramlat abubuwan dai ga su nan rakwacangon duk Ramlat ta cika mai gaba da shi sai ƙamshi. Babu yanda Fa'iza ba ta yi da ita ba kan ta dafa kala uku ko biyu, amma ta ce sam ba a isa ba, mugunta ake haɗa mata, za a raba ta da mijinta. Dole suka ƙyale ta, suka ƙara cewa za su taya ta girkin. Ta ce babu wacce ta isa ta yi wa Sardauna girki ya je ya ji daɗin nasu ba nata ba. Ita za ta yi, babu wacce za ta yanka mata ko fruit. Maman Fa'iza da 'yan aiki ma sun sha dariya domin har roƙonta suka yi idan mijin nan ya zo a kawo musu shi su gan shi. Sardauna haka ya ci fried rice da farfesun kaji, ya sha fruits da juice. Zai ƙara cin indomie saboda ta ji daɗi kuma abincin ya yi daɗi. Ramlat ta janye kwanon tare da cewa, "Dama yi na yi ka zaɓi wanda kake so a ciki ka ci, sai na bayar da sauran. Tunani ne kar ne maka iya wanda na san kana ci. But ban sani ba ko ka canja tunda mun yi shekara ɗaya ba mu haɗu ba. Ban san ko ka canja abinci ba." Murmushi ya saki tare da cewa, "Ramlat, kin yi wayo." Hararsa ta da wasa ta ce, "Kai ma haka. Da daddare kuma me za a dafa min?" Ramlat ta ce, "Ka san gidan nan fa ba ni da ‘yanci a ciki da har zan yi girki. Kawai duty ɗinka za ka karɓa na siyo take away idan kana da kuɗi." Sardauna ya ce, "Ke ma kin san dole na zo da kuɗi. Akwai wani sabon labari, sai an jima zan faɗa miki." "Allah ya kai mu, ni ma ina da labaran su kawu jingim. Abin ya ƙara lalacewa. Ina zuwa, bari na kai wa mai gadi da mai aikin su wannan abincin. Ki ajiye pounded yam ɗin da fruit har da juice zan ci." Ta bar flask ɗinsu ta bayar da sauran tare da wanke kwanukan, ta shirya abinta a cikin kwalinsu. Dama nata ne Saboda Sardauna ta siye su, a ɗakinta take ajiye su. Akan Fadila ta ce za ta ba ta kayan zuba abinci idan za ta yi wa Sardauna abinci, shine ta ce Sardauna ba zai ci cokali da wani ya sa a bakinsa ba. Kamar ka je restaurant ne, kowa ya sa baki a cikin sport ɗin, su Sale da Emeka, Ngozi duk sun sa bakinsu, sai Muhammad ya zo shi ma ya sa baki, ba zai yiwu ba. Na gidansu kuma ba mutunci ne da su Ammi ba, akan su ci mata mutunci gwara ta siya, shine duka ta siyo abinta. Sardauna ya ce, "Wannan fa na waye?" Ta ce, "Naka ne mana, kai na siyawa ba ni, kai na siyawa ba ni ba aron na wasu, kowanne baki ya sa ya doɓara, kai ma ka zo ka doɓara." Daɗi ya kama Sardauna, wai duk shi kaɗai. Kawai kayan abincin ma nasa na daban ne, ai dole ma ya riƙe wannan auren nasa. Bayan ta gama gyara wajen ne Sardauna dai yana ta kallonta tana ta gyare-gyarenta. Miƙewa ya tare da cewa, "Ina zuwa." Sai gashi ya dawo ɗauke da ƙatuwar turoli da wasu manyan ledoji masu kyau. Jawo ta ya jikinsa tare da cewa, "Kin yi kyau fa, kin ƙara girma da kyau, komai ma kin canja, kuma abincinki ya fi na da daɗi." Ta ce, "Ai kai ma haka, ka yi kyau, ka fi da, ga style ɗin gashinka ya fi na da kyau, girma kuwa ba a magana." Dariya ya yi, "Wato ke ma komai sai kin rama saboda kin raina ni, kina ganin kanmu ɗaya ko?" Allah da gaske nake, ba ramawa ne ba, ka yi kyau sosai, ka je ka kalli madubi mana. Ga kaya nan ki buɗe ki gani, bari na yi wanka. Wanka ya shiga ya barta tana ta faman duba tsaraba. Kayan sawa babu wanda babu. Cosmetic, shoe, bag, mayafai, hijabai har da inner wear da kayan bacci ga su nan birjik. Ɗaya ledojin kuma kayan tea ne da su cornflakes da sauran kayan ciye-ciye kala-kala. Sai wata leda ita kuma sabuwar waya ce Samsung da laptop mai kyau sabuwa har da su gilas fari, baƙi, brown duk ga su nan ya siyo mata na ɗaukan wanka. Balle a zo kansu ɗinkunan atamfofi, lace, shadda, materials da su abaya da sauran ready made ga su nan da yawa. Ramlat murna ta cika ta, yana fitowa daga wanka ta dira ta yi tsalle tare da ƙanƙame shi tana murna tana mishi godiya da addu'a. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.